Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu Allah ya yi wa wannan malamin rasuwa wanda ake wa laƙani da Attalili Attakazuti, wanda a yanzu haka mutane da yawa ba san dalilin mutuwar tasa ba. Kamar yadda a yanzu haka labarin mutuwar tasa ya yi matuƙar girgiza mutane, domin kuwa duk wanda ya ga labarin zai bayyana cewa ƙarya ne, amma kuma a gaskiyar magana Allah ya mai rasuwa a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da mutuwar tasa. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ga abin da ya faru kafin mutuwar tasa. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon nan, ka tsaya ka saurara ka kalla.
Wannan suna Ahmad Attalili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da Allah ya cika mana burin mu, gashi mun zo ziyara gidan Malam Usman Kusfa. Girgi. Sallallahu alaihi wasallam. Attalili Attabuzuti. Insha Allah. Muna murnar gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen gagarumin maulidin Sheikh Usman Attalili Attabuzuti. Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za a gabatar 15 ga watan Nuwamba 2024 insha Allah. Allah mai diri na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu zuwa.
Allah sa taron lafiya, mun taron lafiya, mu tashi lafiya, mun sa koma gida lafiya, mun sa kuma lafiya, alfarman shugabanmu, Annabi Muhammad sallama, Alfarman Ahmad Tijjani, Alfarman Ibrahim Niyas, Alfarman Shehu Ahmad Attalili.
Allah ta'ala anhu. Yes.
Attalili Attabuzuti. To, wannan hoton ya kamata a ce ka mallake shi ne domin tawassuli da wannan babban sharifi, jinin Annabi Muhammadu, sahabi Shehu Shehu Tijjani. Kuma abin bai gagare ka mallake shi ba. Duk wanda ya ji ni, ₦500 ne wannan hoto ɗin, ya neme mu za mu bashi. Ga wasu masoyanmu nan za mu miƙa musu a hannunsu, duk mai buƙata ya ba su 500 su bashi saboda Annabi Muhammadu. Mallakan wannan hoton ba ƙanƙanin sirri ba ne. Saboda haka nan falan bisharin barata bil muhassasi Muhammadu Abdullahi sirrul mumakhasi laqad jala qabla al-kawn fil qalbi wadahu.
To mai sauraro, waɗannan su ne bidiyoyin marigayi Attalili kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa Allah ya ji kansa, domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana an yi babban rashi, domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan malami malami ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka a ji babu daɗi a kan rasuwar tasa, domin duk wanda yake bibiyar irin al'amuran da yake yi zai tabbatar da cewa wannan malami malami ne wanda babu ruwansa. Za ka gan shi faran-faran, ko da mutane sun je gunsa za ka gan shi faran-faran yake karɓan mutane. Haka zalika kuma idan yana karatu ko kuma yana wani abu, za a gan shi babu wani abu a fuskarsa wanda zai bayyana maka da cewa mutum ne wanda bai kasance mutum na kowa ba, domin za ka ga fara'a a fuskarsa. Haka zalika kuma yana karatu yana sa mutane nishaɗi, inda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu ma a halin yanzu mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.